Wanda ba sai da kowane addini ba kuma so suke sai sun bata kowane addini, shine globalization. Wannan globalization nau'i ne na ilhadi. Su ba Kiristoci ba, hatta Kiristancin ba murna suke da shi ba. Kun fahimta? Hatta Kiristancin ba wai suna farin ciki da shi bane, amma ya fi kusa da su ne. Suna so a ce addini ya zama, wato ya zama globally. Shine kaman a ce to yanzu da Musulmi da kafirai da haɗe guda ɗaya mana, ai da Allah ake yi wa. Kun sa ana wannan da'awar? Su ne mu a Najeriya ta fito sunan mene? Interfaith. Shi sa za ka ga a Kaduna State da ana da commissioner ko kuma permanent secretary na Islamic Religious Affairs, sannan Kiristanci suna da permanent secretary. Amma da wannan gwamnati ta zo sai ta haɗe waje ɗaya, ta sunan shi Interfaith, director Interfaith. Ina fata fahimta, haɗe guda ɗaya. Da haka da Kiristancin da Musuluncin za an gwama su waje guda ɗaya. Hukuma ɗaya ce, mutum ɗaya kuma ke jagoranta. Yanzu dai Musulmi ke jagorantar ta. Gobe kuma Allah ya kaddara tun da state ɗin mu na Musulmi da arna ne, arna ya zo, kaga shi ma sai sa wani arne, sai da Musulunci yana ƙarshen kulawa arne ne. Ina fata kun fahimci wannan abun. Kuma irin shi ne ake ƙoƙarin yaɗawa a ƙasar, a garin Abuja. Irin shi ne ake gaita manyan malamanmu na Izala da manyan malamai na wane ne, ɗariƙa da suwaye duka. Irin shi ne ake gaita tarurruka saboda irin wannan tabbatar da interfaith ɗin. Ana sa mai suna peace keeping, peace studies, peace wane ne, duk wani abu ne interfaith wanda ya kamata musu malamai idan sai buɗe su san irin wannan abubuwan da ake a ƙasar nan. Allahu akbar. Allah ka ji kan Mala Albani. Ya ce in ba a tashi ayin wannan abun ba, yanzu kana da aminci ɗanka nan ga me zai bautawa a duniya? Shine abin da ke faruwa. Kun yi shiru malamai, kowa ya zauna a yi shiru, kowa na tsoron bakin jini, yana tsoron kar a kashe shi, yana tsoron kada a ce ba za a bashi aiki kwangila ba. Shikenan, mece ce duniya gaba ɗaya? Kai ɗan uwa, a iya baka kwangilar naira miliyan 1000, ka sa riba miliyan 700 a ciki, gobe kuma ka faɗi ka mutu. To sai mai duniyar? Ina fatan in an fahimci wani abu. Don haka su wa'annan daraktoci, to sai min sai yake cewa shi fa kafiri, ba Yahude ko ba Nasare ko mulhidi, su ne masu kaɗa gangar wannan ilhadi, masu interfaith ɗin nan. Su mulhidawa ne, ba wa Kiristanci suke ba. Eh, suna faɗa Musulunci fiye da ko ne, amma har Kiristancin ma shi ba son suke ba. Wasawan tasamma bil Islam am lam tasamma bil Islam, an sa mai sunan Musulunci ko ba sunan Musulunci ba, alkafiru aduwwu lillahi, shi dai kafiri din da ke makiyin Allah ne, wal kitabi, kuma maki littafin Allah ne, wal rasuli, kuma makiyin manzon Allah ne. Duk inda kafiri yake haka yake. Bai ko da ya shi yana son Allah, ko da ce shi man of God ne, shi ƙarya ne, makiyin Allah ne. Sai ya ce kuma makiyin ku mu'mine ne. Kun fahimci abin ko? Saboda idan suka ga, ku duba ta yaudara da ake kai, Allah ka ba mu lokaci da ka ƙara mana lafiya, ka ƙara mana tsawon rai. Ku duba wani makirci da ake, wai yanzu wani style, ku ba ku da hankali Musulmi, wai sai a samu wai arne faso, wai sai je gina masallaci, ya yi islamiyya, ya sa mata famfo, ya sa komai, sai ce liman gashi an baka, ai duk ɗaya ne. Ka ga mun wani limamin yaushe zai ce ba ɗaya ba ne? Kun san an yi wannan abin a Neja ko? Eh, ikon Allah. Masallaci ne wani fasto gina, bai da kuɗi, wai ana buƙatar masallacin, sai ya je Abuja wajen NNPC, ya je ya samu wani darakta musulmi, ya ce ya kana musulmi, ana buƙatar masallaci, makaranta kaza, ya mai wai shi mai wa'azi. Shi ya hanya da aka samu kuɗin aka gina, aka yi abin nan, aka zo aka buɗe masallacin, aka samu wani ustazu aka bashi. Har comment ɗin ustazun naji, gashi da gemun shaka da komai, yana cewa eh, irin abubuwan dama wanda zai kawo kusanci da fahimtar juna da menene. Me aka yi kenan? Maslubunil wala wal bara. Ina fatan fahimta. So duk masalla a masallacin su me za su kalli wannan abin? An riga already an mai da su interfaith, ba sani ba. Ka kumanta haka aka wani arni ya kira shan ruwa a Adamawa, ko ba haka ba? Aka zo aka sha ruwa, yawa musulmai 10 ta arziki, sai ce to kuma yana jira in Kirsimeti ta zo shi ma ga me za su yi. To ka kai liman da ka zo ka sha ruwa a hannun kai ma za ka je za ka kira bikin Kirsimeti kenan. Kun fahimta wani abu? Ya za a kan ba zai waye ba? Ina izharu din da izza ta addinin Musulunci? Allah dai samu dace. Kuma sai mu zauna muna ta rikici akan wasu abubuwa malam.
Ga can ƙarƙashin ƙasarmu ana sare mu, mun zo da mun kan furu'a da wasu ganyayyaki muna faɗa a kansu. Ina fatan fahimci wannan abun. In aka zo da mukhalafa, ko ya take, ba a ƙyale ta, ai faɗa da ita kuma ai faɗa da wancan, haka ake at the same time. Allah samu dace. Shine malam ke cewa walakin min mahama talabbasa bima ya.